Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Abin da ka shuka kashi na 17. Sun yi matuƙar mamaki da jin wannan al'amari. Salma tana gidan kakanninta makale da ƙawarta kuma mamanta, wato Mina. Ganin lamuran nan suke tamkar a mafarki. Aliyu kuwa ya fi shakuwa da Vanessa, don ko yanzu wurinta yake rayuwa tamkar ɗanta. Hasu ta so ta nuna damuwarta, amma malam ya yi mata nasihar Aliyu tun tasowar shi da ita ya saba, su dai su gode wa Allah da ya warware musu dukkan al'amuransu. Sai suka ga amfanin auren da aka ɗaura ma Busari da Salma, domin ko bacci da za su kwanta kamar yadda ya saba ba ta kariya a baya, haka ta faru domin ɗakinsu suka kwana. Maryam kuwa ta buƙaci da ta je gidansu ta kwaso kaya, suna isa suka iske gidan ya kama da wuta. Duk da ruwan da ma'aikatan kashe gobara ke zuba mashi, amma tamkar ma fetur aka watsa ma wutar. Suna ji suna gani haka gidan ya ƙone ƙurmus. A yau ne su Salma za su bar ƙasar, kuma a yau ne Safiya za ta koma gidan mijinta. Nasiha Malam Abu ya shiga yi musu akan su tsaida hankalinsu su yi karatun addini har ma da na bokan da aka tura su. Maryam kuwa har da kuka akan rabuwarta da Busari. Mina da Salma kuka suke tamkar yau za su yi rabuwar da ba za su kuma ganin juna ba. Kukan da suke sai da suka karya zuciyar iyayensu, su ma sai da suka share hawaye. Haka suka yi musu rakiya har airport, sai da jirgin su ya tashi sannan suka dawo gida tare da miƙa Mina gidan mijinta da Sahabi ya ƙera musu. Dare na yi ya zo ya ɗauki matar shi suka nufi gida. Zaman lafiya gami da soyayya ne suka wanzu a wannan family. Subi kuwa tana can ita da Michael cikin rayuwar da ƙara mutuwa. Sahabi ne tafe cikin mota shi da Safiya suna hira cikin kwanciyar hankali. Cincirindon mutane da ke wurin ne ya tare musu hanya, dole ta sa suka fito don gane ma idansu abin da ke faruwa. Kutsawa suka yi cike da zaƙuwar gane ma idanunsu. Hatta Sahabi ya kaɗu da ganin wannan mummunan al'amari. Safiya kuwa saurin riƙe shi ta yi, jikinta na kirma. Subi ce kwance an datse kafafuwanta da wasu sassa na jikinta, ganin irin kisan wulaƙancin da aka yi mata, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane aikin matsafa ne. Mutanen da ke wurin ne suka yanke shawarar saka ta a buhu a yi rami a binne ta, tunda dama mahaukaciya ce ba ta da kowa. Haka suka kulle ta a cikin buhu suka nufi ofishin 'yan sanda. Ba wani ɓata lokaci ba aka yi 'yan cike-cike aka binne gawar Subi. Sai dai mu ce Allah ya shirye masu hali irin nata. Tun bayan dawowarsu gida, HRS da Sofiya ke kuka, da ƙyar Sahabi ya rarrashe su. Yadda ta faru da Subi haka ta faru ga Michael, domin ƙara na Subi saboda Michael hatta cikin shi an farke an kwashe wasu abubuwa, fuskar shi kaɗai za ka kalla ka gane shi ne. Da ƙyar aka yi nasarar tattaro sauran gangan jikin shi da ke cikin kwalbati har ta fara wari. Ubangiji ka kiyashe mu da aikata aikin da na sani. A kwana tashi haka rayuwa ta tafiya, yau kimanin shekaru 5 kenan da tafiyar su Salma. Cikin shekarun nan abubuwa da dama sun faru, ciki har da haihuwar Mina, ta samu mace ta ci sunan Salma. Sai kuma Hajara wato HRS, ita ma ta yi aure har ta haihu. Maryam kuwa wani aminin Alhaji Bukar ya aure ta, yanzu haka ta haifu ɗanta namiji. Tun daga nesa za ka fara jiwa hayaniyar mutane da ke cikin gidan Alhaji Bukar, gabaki ɗaya kowa ya hallara domin yau ne su Salma za su dawo. Kama daga kan ma'aikatan gidan zuwa su Mina da HRS kowa aiki yake. Maryam kuwa yau bakinta ya kirfa domin za ta ga ɗanta Haidar. Har izuwa yanzu da Ubangiji ya azurta da daɗa wanda ya ci sunan Haidar shi ma. Bata daina son ɗanta Busari ba domin soyayyar shi daga Allah ne. An gama aikin gida ya ɗauki ƙamshi, kowa ya yi wanka ya ci kwalliya, ana jiran isowar su Salma. Alhaji Bukar da Sahabi ne suka tafi taho da su daga airport. Jin ƙarar mota alamun dawowarsu ne ya sa mutanen falon fitowa da gudu. Salma ce riƙe da hannun yaranta guda biyu, mace da namiji, sai kuma Haidar da ya biyo bayanta. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar rayuwar can ta karɓe su, ganin yadda fatar su ta canza suka ƙara kyau.
Da gudu Mina ta rungume Salma suka fara hawayen farin ciki. Kamo hannun yaran su biyu suka yi tare da shiga falon. Haidar na makale da maman shi, wato Maryam. Ganin yadda ya koma sai da ta zub da hawayen farin ciki. Sun jima suna gaisawar yaushe gamo kafin ya ƙarasa wurin iyayen shi su Inna Hasu. An sha gaishe gaishe nan Salma ke ganin takwararta da Mina ta yi mata. Kallon yaran Salma suka yi, zuciyarsu cike da tunani. Ashe dama ta haihu har yara sun tasa. Bayan gama cin abinci, Alhaji Bukar ya kalle su. "Yanzu ku ashe an yi mana jikoki ko ku sanar da mu?" So sake ya Haidar yayi. "Dama Daddy so muke mu ba ku mamaki, shi yasa kun ci gidanku," cewar Inna Hasu. Kamo yar macen ta yi tare da miƙa Maryam. "Wannan sunan ki ta ci, sai kuma wannan kuma ya ci sunan Baba Sahabi." Kasa magana Maryam ta yi, wato Banisa. Haidar ya gama mata komai duk da ba ita ta haife shi ba. Hata su Alhaji sun ji daɗin wannan takwara da aka yi ma Maryam. Yanin ranar hatta mazan babu wanda ya fita aiki, an sha hira, dare na yi masu aure suka koma gidajensu. Su Salma kuwa suka kwana ɗakin Inna Hasu. Gari ya waye nan aka je aka gyara su Salma gidansu domin da an jima kaɗan za su koma gidansu. San Maryam ƙarama ba ta kuka ko da an mata abin kuka. Ko yanzu faɗa suke da Little Sahabi ya kayar da ita. Irin faɗuwar da ta yi dole ta kuka, amma sai gani aka yi ta tuntsire da dariya. Amir kamar yadda ake kiran shi kallon ta domin shi dama dariya bata dame shi ba, iyayen shi kaɗai yake ma dariya. Malam Abu tsaf ya lura da halayen Amira, don haka ya sanar da su Alhaji Bukar. An kai mintuna 30 ana ma Amira ruƙiya, amma shiru babu alamun jinnu. Daga ƙarshe suka ƙyale ta domin sun tabbatar da ko akwai su ba su nuna kansu ba, sai dai ko nan gaba. Ranar su Haidar suka tare a sabon gidansu, soyayya game da kulawa suke ba ma junansu. Haidar na matuƙar ƙaunar Salma, ko aiki dan ya zama dole yake zuwan shi. Farin ciki mara misaltuwa game da wadatar arziki ne suka baibai wannan family, sai dai mu ce Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci. To mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen wannan littafi, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna Nishaɗin Kowa domin jin mu ɗauke da wasu sababbin littattafan. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.